Ina wanda ɓarayi suka masa yawa, suka masa katutu a shagonsa? Ina wanda ɓarayi suke yawan shiga gidansa? Ina wanda ake yawan yi masa sata? Ina wacce ita ma ake mata yawan sata? Wannan idan har kana da wannan matsalar, to wannan sirrin naka ne. Idan har kana da wannan matsala, wannan sirrin naka ne. Izinin wannan sirrikan da muke baku shine share zuwa group biyar domin waɗansu 'yan uwa su ma su gani domin su amfana. Ku ringa danna mana liking domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin ci gaba da yi muku bidiyon nan. Bayan nan ku ringa comment da salatin manzon Allah domin shi kansa zai ƙara muku mai ƙarfi wurin amsar addu'arku. Yadda ake aikata wannan sirrin shine ka rubuta wannan sirrin a jikin ganyen tumfafiya ƙafa uku. Wannan sirrin da kuka gani wanda muka saka shi, ka rubuta shi haka a jikin ganyen tumfafiya ƙafa uku. Bayan ka rubuta shi ƙafa uku, sai ka binne shi a inda ake maka sata. Idan a cikin gida ake maka sata, sai ka binne shi a tsakar gida. Idan a cikin ɗaki ake maka sata, sai ka binne shi. In a shagonka ne na sana'arka ake maka sata, sai ka binne shi. In a wurin sana'arki ake miki sata, sai ka binne shi. Idan a ofis ɗinka ake maka, sai ka saka shi. Wannan kenan na baku saboda manzon Allah. Amma kada ku manta, ya kamata ku yi sharing ga group biyar domin waɗansu masu gani su amfana. Ku ringa danna mana liking domin shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin baku sirrikanmu. Ku ringa danna, ku rinka sannan me ku yi comment da salatin manzon Allah. Na gode. Sunana Nawaz Sharif.